Bismillahirrahmanirrahim. Mai gado kashi na 40. Dariya Yakumba ta sannan ta ce, "O mai gado na, madalla da ke ya ta gari, hakika da a ce haka kike tun fari mai ƙarfaffiyar zuciya, to wallahi da tuni wani labarin ake ba wannan ba. Dan wallahi da kin gado ƙarfin zuciyata, da babu ɗan banzan da ya isa cutar da ke ko a can garin." Murmushi Bilkisu ta ce, "Yakumba kenan, to banda abinki ba gashi komai ya wuce ya zama tarihi ba. Shi kanshi boss ɗin nasu yanzu duniya ta yi masa juyin kwaɗo ya faɗa ruwan zafi. Yana nan fa yana ta hauka a faɗar Mansur, wai an kai shi gidan mahaukata. Dawa gidan namijin daji za su kai shi saboda yadda halittarsa ta canza, ya koma kamar ba mutum ba, shine daga baya aka kai shi gidan mahaukata aka killace shi. Baki Yakumba ta taɓi haɗi da kwafa ta ce, ki ji da ja'iran yara. A maimakon su kai ɗan banza gidan namijin jejin su buga masa keji, idan ya so a dinga biyan kuɗi ko biyar biyar ne ana kallon shi ana tofa masa yawu sai kawai su sake shi. To wallahi da yana can ko a ƙafa ne da sai na ji na ga ɗan banza. Ne masa ruwan duwatsu dan ya sun jifan sheɗan zanya a kansa idan ya so kan nasa ya rotse ya rasu kowa ma ya huta. Dariya sosai Bilkisu ta hadda hawaye tana ƙara jin soyayya Kumbo, musamman yadda take saka ta nishaɗi da kuma saka ta dariya. Sai da Abba ya dawo tukunna suka zauna sabuwar wata hiran da kuma antin Zainab wacce take da tsohon ciki tana turawa da ƙyar. Sannu Yakumba da Bilkisu ke ta jero mata suma suna tausaya wahalar da take ciki na nauyin ciki. A can gidan Alhaji Ƙarami ma yana nan zaune da matarsa Hafsatu mai haƙuri da kirki haɗi da kawaici da son mutane. Ƙaunar juna suke yi sosai ta yadda Alhaji Ƙarami yake ɗan manta damuwar rashin mama da yi saboda ɗebe masa kewa da Hafsatu ke yawan yi tana ba shi kulawa. Nan da nan kuwa ya ƙiba sosai hasken kwanciyar hankali. Kallonsa Bilkisu ta yi gwanin burgewa tana ta nishaɗin ganin ƙanin nata ya samu kwanciyar hankali. Kallon Hafsatu matarsa ta yi tana murmushi domin tana son yarinyar sosai saboda tsananin hankalinta ta ce, "Hafsatu, ni kuwa ya mutanen gidan naku?" Rawa sai da kai ta yi cikin kunya ta ce, "Suna nan ƙalau suna gaida ku." Masha Allah muna amsawa, Bilkisu ta ce, sannan suka ci gaba da hira. Bayan wasu 'yan shekaru, zaune Bilkisu take tana ta faman ɗora soɓin da take saidawa a roba tana jin farin cikin yadda take sana'a kuma Allah ya saka mata albarka take ta faman ciniki. Kallonta Yakumba ta wata tsufa ya kuma rufe ta sosai ta ce, "Yanzu fi sabilillahi mai gado haka zaki zauna kina rayuwa kamar mai takaba? Kullum kina zuba a waje ɗaya kamar kayan wanki? A shi kenan da an ga kin fita to sai dai wannan makarantar da ba na son kin je kika tafi kuma dan bayan takaici da kin dawo baki kuma leƙa ƙofar gida sai washe gari ke dan Allah baki jin wani iri? Ke ba zuwa biki kike ba, ke ba zuwa suna kike ba, yanzu fa ƙiri-ƙiri da Hafsatu matar mai gidana ta haihu fafur kin ki zuwa suna kika zauna a gida. To dan Allah idan baki fita ta ya za a ki samu mijin aure dan Allah?" Murmushi Bilkisu ta ci gaba da zuba zoɓon hannunta tana kallon Yakumbo wacce ta wani iri saboda tsufa tana ta faɗa. Sai da ta gama zuba soɓon sannan ta ce wa Yakumbo, "Da Allah Yakumbo ki yi haƙuri ki daina wannan faɗan. Shi fa aure lokaci ne da shi, ko kin manta haka kike faɗa min? Idan Allah ya kawo lokacin ai zan yi, kuma ma dai a gaskiyar magana na daina munafurtar ki, ni ba zan ƙara yin wani aure ba. Aure ɗaya ne kuma na gama shi, da haka ina wa kaina fatan gamawa lafiya kawai. Dan babu aure a raguwar tsarin rayuwata gaskiya." Cikin ɓacin rai Yakumbo ta zaburo Bilkisu da muci a hannunta ta ce, "Subhanallahi, haba mai gado, dan Allah idan biki aure yanzu ba to me zaki yi? Ai baki da sauran mutunci da daraja matuƙar baki da aure mai gado. To ban yadda ba, aka ballamunta ba. Aure dole ne ki ko kin ki ko kin so yar nan. Da haka ki shiga taitayin ki da ni wallahi. Ko kuwa shikenan aka ce miki dan baki yi dacen aure a baya ba, ba za ki yanzu ba. To kar ki kuskura ma na kuma jin zancen ba za ki ƙara aure ba har abada. Idan kuma so kike sai na mutu ƙasa ta rufe ido na sannan ki yi auren to." Yakumba ta ƙarasa tana share hawaye da fatar majina. Ragashin ta Bilkisu ta hauyi tana da na sanin furucinta domin ko idan akwai abin da yake dogon zuma da ɗaga mata hankali bai wuce rikicin tsohuwa Yakumba ba. Da ya Yakumba ta yi shiru shi ma da taimakon antinsa Zainab wacce ta fito daga ɗakinta tana taya Bilkisun bawa Yakumba baki. Sannan ta yi shiru amma ta daɗe tana sauke ajiyar zuciya. A can ɓangaren gidan Dadi kuwa abin sai ma sha Allah domin kuwa daga Zainab ƙarama har Bashir ƙarami da kuma Mansur wanda suke cewa Abba suna nan suna karatun su na Alƙur'ani da kuma boko. Da yake hadda suke shi ya hana su sauka Ƙur'ani. Dan Dadi ya fi son ya ji kowane harafi na Ƙur'ani suna ba shi haƙƙinsa a bakin su.
Yara suna da matuƙar ƙoƙari, hakan yasa ake matuƙar alfahari da su a cikin makarantar tasu. Da yanzu ko quiz da debate za a je, da su ake tafiya. Kuma da yadda Allah za su ɗauko musu na ɗaya ko na biyu. Hakan yasa kowa yake son su. Ba ga malaman ba, ba ga ɗaliban ba, kowa so yake su san da shi domin su sami yin mu'amala da su. Shi kansa Dadi yana matuƙar ji da yaran, shi yasa yake nuna musu ƙauna da soyayya tamkar ta mahaifi. Shi yasa kuwa nan da nan sai ga su duk sun manta da rayuwarsu ta baya, har ma da sunayensu ba sa tunawa. Akwai wani aminin Dadi a Abuja wanda shahararren ne wajen kuɗi da ilimin addini. Takanas Dadi ya kwashi su Abba da su Zainab ya kai su wajensa domin ya ji karatunsu. Hakan ya sa Malam Isa Ladan ya yi murna matuƙa har da hawayen farin ciki. Jin labarin yaran Bilkisu ne suka zama abin alfaharin musulunci, da yake ya san labarin komai na rayuwarta. Shi yasa yake cike da farin cikin canzawar rayuwarta. Kwanan suka keɓe su biyu, Malam Isa Ladan ne ya kalli Dadi ya ce, "Am, na ce ita Bilkisu ta yi wani auren ne?" Girgiza kai Dadi ya ce, "Sam ta ƙi yadda da kowane namiji saboda namiji ya shayar da ita ruwan maɗaci mai guba. Shi yasa ko zancen auren aka yi mata, yawanci take zubar da hawaye. Wannan dalilin ya sa muka tattara zancen auren muka watsa gefe. Yanzu tana nan tana zuwa Legal ta Kano tana karanta Islamic Studies. Ga fridge da na sai mata tana sana'ar ruwa da zoɓo. Hankalinta a kwance yake sosai, shi yasa muka ƙyale ta domin ta nutsu, ta sama wa kanta kyakkyawar rayuwar da muka mata fata." Gyara zama Malam Isa yi a tare da gyaran murya ya ce, "A gaskiyar magana Bilkisu ta yi min 100%. Rayuwar yarinyar ta bani tausayi ƙwarai da gaske. Dan na jima ban ji labarin da ya girgiza ni ya hana ni barci ba kamar labarinta. Kuma tunda na ji labarinta na ji ina son taimakonta. Shi yasa na dage mata da addu'o'i babu dare babu rana kan Allah buwayi ya kuɓutar da ita. A taƙaice dai ina son Bilkisu, ina kuma roƙon da a bani damar zuwa wajenta mu ga juna, mu samu matsaya, kuma na gabatar da kaina a wajenta. Ka san Sadiya ta ɗan jima da rasuwa, kuma sanin kanka ne ya dace. Ya ɗaya ce muka samu da ita, ita kuma wannan 'yar tana ƙasar Egypt tana aure. Sai dai ta dinga zuwa min sa'i da lokaci. Da na ce na gama aure tunda na rasa Sadiya mutuniyar kirki. To amma yanzu na janye, muddin za ku bani mai gadon zinare to zan yi wani auren." Dariya Daɗi yayi, wani sanyin daɗi na ratsa shi ya ce, "Me zai haina? Ai kai mutum ne na gari, kuma haƙiƙa haɗa zuri'a da kai babban alkhairi ne. Da haka in dai ni ne uba a wajen Bilkisu, na baka ita halak malak." Allahu akbar. Malam Isa Ladan ya ambata yana saka goshinsa ƙasa domin godiya ga Allah. Bayan wasu kwanaki, Dadi da kansa ya je Kano har gida ya sanar da Abba da kuma Yakumba halin da ake ciki. Ba Yakumba ba, hatta Abba kuka yi ta yana godiya ga Allah da ya azurta Bilkisu da samun miji kamar Malam Isa Ladan. Malam Isa Ladan fa, lallai hikimar Allah da yawa take. Su kam sai dai su ƙara yin godiya ga Sarki Allah. Ko da Bilkisu ta ji wannan labari, ita dai bata ji komai ba. Ba dai za ta ce bata yi farin ciki ba, haka ba za ta ce bata yi baƙin ciki ba. Sabba sabba da take jin zuciyarta. Amma a ranar da Malam Isa Ladan ya zo gurinta domin su zanta su ga juna, al'amarin ya so ya girgiza ta. Domin da ya tafi ta koma gida kuka ta fashe da shi tana cewa a ranta, anya kuwa shi ne? Ta yaya wannan babban malam mai ji da matasan kuɗaɗe da muƙamai ce yana son ta? Ita bacci take yi kamar ma mafarki take yi. Ganin dai Yakumba da 'yan uwanta suna ta murna da samuwar hakan, yasa ta kwantar da hankalinta tare da nutsuwar da zuciyarta ta fuskanci zancen auren nata gadan-gadan. Wata ɗaya aka tsayar musu da auren domin ko duk ba yara ba ne, shi yasa su Amina Aziza ake da shiri babu kama hannun yaro. Leshi ɗaya, atamfa ɗaya, sai shadda guda ɗaya kowacce da takalminta da jakarta haka da mayafinta, sai kuma sarƙar gwal da ɗan kunne, abin hannu da yan kayan kwalliya kawai ya aiko mata ya ce ta yi fitar biki, ba zai mata lefe ba. Su ma waɗannan ɗin ‘yarsa ce Rauda ta aiko mata da shi daga Egypt don ta saka. Su Mama Zulfa kuwa da su Umma Rashida da ita kanta Rashidan da sauran ‘yan uwa haka suka yi kane-kane a wajen taron bikin. Suna ta shishshigi su ga masu iya duk abin da suka yi mata na cin mutunci sun manta. Amma na ganin za ta auri hamshaƙi da kuma ilimi yasa suka maida kamar komai bai faru ba. Suka dinga shishigewa. Amma da yake mai hali baya fasa halinsa, haka suka dinga yin gutsuri-tsoma saboda kayan da aka aiko mata da su. Suna ta faɗin ƙila ƙarya ne ba Malam Isa Ladan ba ne zai aure ta. To wallahi dole ne su kasa su tsare su ga uwar ƙwaldaka don ba za a ninke su a baibai ba. Haka dai aka sha bidirin bikin Bilkisu da mijinta Malam Isa Ladan, wata za a miƙa ta Abuja. Abin da ya ƙara ba su mamaki, jirgi guda Malam Isa Ladan ya aiko da shi, kan cewa duk wanda zai je gidan amarya ya shirya ga jirgi har Abuja, a kai mutum kuma a dawo da shi. Haka su Mama Zulfa suka kulle kaya suka hau jirgi, abin har da maƙota aka tafi Abuja. Haka 'yan banza suka ta zare ido.
Yawa mage a buta, in ji Yakumbo, suka ta kallon gari. Suna nufar gidan da Bilkisu za ta zauna, a nan kallo ya koma sama. Nan suka fara rarraba idanuwa kamar an shafa musu kwalli da taɓarya. Kukan baƙin ciki Mama Rashida ta fashe da shi, ganin kayan alatin da ke cikin gidan Bilkisu. Ga wasu dadduma-dadduman akwatuna har guda. Ga wasu ɗunduma-ɗunduman akwatuna har guda 50 da aka ciccika su da kaya na gani na faɗa, da gwalagwalai wadda mallakin Bilkisu ne. Ga wasu musulman kayan gado da aka zuba a kowane ɗaki na gidan kamar ba za a mutu ba. Haɓa Mama Zulfa ta riƙe ta ce, Haɓa Mama Zulfa ta riƙe ta ce, "Ikon Allah, dama su ma malamai suna ƙaunar bidi'a haka?" Anty Zainab ce ta ce, "To banda abinki, su malamai ba mutane ba ne da ba za su ji daɗin rayuwa ba?" A nan suka kwana sai washe gari sannan jirgi ya kwaso su ya dawo da su Kano. Bayan Mama Zulfa da Mama Rashida da ta ga baƙin cikin ba zai kai ta ba, yasa suka nemi yafiyar Bilkisu suna hawaye. Murmushi Bilkisu sai ta ce, Aida baya fushi da iyayensa, Aida baya fushi da iyayensa, domin haka ta yafe musu. Haka ma Basira ta zama abin tausayi, ta kuka tana neman yafiyar Bilkisu da abin da Umma ta yi mata. Duk da Umman su aka je Abuja, amma ita ba ta da bakin magana. Sai ya bin ko ina da kallo tare da girmama hukuncin Ubangiji. Kuɗi masu kauri Bilkisu ta kawo ta bawa Basira, ta ce ta ja jari ta dinga sana'a. Sannan ta je ta ɗauki firij ɗinta na gida ta bar mata ta dinga sayar da lemo da ruwan sanyi da shi. Kuka sosai Basira ta yi, sai Amina suna taya ta. Da ita kanta Amina yanzu bala'in tausayin Basiran take ji, saboda kowa ya san azababban gashin da take karɓa a gidan mijin nata. Haka dai aka ɗan kuma aka tafi banda Amina da Yakumbo, dan Malam Isa Ladan ya ce ya riƙe Yakumbo a wajensa sai dai Abba ya yi haƙuri. Ita kuwa Amina kai abubuwa da za su gudanar da Bilkisu shi sa ta hana ta tafiya. Haka da jirgi ya sauka, Malam Isa Ladan ya bawa irgen ɗinsa kuɗaɗe masu yawa. Ya ce da aka sauka kowace mace a bata 50,000 ta sai turare. Banda atamfofi da hijabai da aka yi rabansu kamar ruwa a wajen ƙayatacciyar walimar da aka yi da yamman ranar da aka kai amarya. Sai da Amina ta yi kwana 2 a Abuja kamun Bilkisu ta bar ta tafi. A ranar nan ne kuma daɗin Kaduna da duka iyalansa suka sauka a Abuja gidan Bilkisu don ba sa na aka yi hidimar bikin. Sun tafi umara baki ɗayansu. Da Malam Isa Ladan ne ya biya musu, ya ce duka su tafi saboda jin daɗin da ya yi na bashi Bilkisu da aka yi. Sosai Mami ta ji daɗin ganin Bilkisu a kyakkyawar rayuwar da take mata fata. Kuka sosai na farin ciki Bilkisu da Mami suka rungume junansu suna yi. Kallon su Daɗi ya ce, "A'a, ikon Allah, ku fa daɗina da ku mata, kuna da abin haushi wata ran. To menene na kuka kuma? Da Allah ku bar kukan haka ya isa." Hawaye Bilkisu ta share ta ce, "Kukan da nake yi na mama ne Daɗi. Na so a ce mama ta ka canza wannan rayuwar tawa. Mama ta rasu tana fushi da ni, ba ta farin ciki da ni. Mama ta fi son ta gani kullum cikin kyakkyawar rayuwa, ashe ba za ta gani ba. Kai tunani Bilkisu. Da mama a ce mamaci yana dawowa duniya, da mama ta zo ta gani, da na fi kowa murna da farin ciki." Kanta Daɗi ya dafa ya ce, "Yaya ba ta fushi da ke ba Bilkisu. Inda a ce yayi tana fushi da ke, to da tuna rayuwarki ta kuma lalacewa ba gyaruwa ba. Ke da ki kwantar da hankalinki, ki yi zaman aure, ki kyautata wa mijinki kamar abin da kika zo yi kenan duniya. Sai kiga kin samu aljanna cikin ruwan sanyi. Mijinki mutumin kirki ne, da haka ki masa biyayya." Sosai Daɗi da Mami suka yi mata nasiha, sannan suka ce za su juya domin sun ce ba za su kwana ba. Sai da suka zo tafiya ne sannan Malam Isa Ladan ya roƙi Daɗi da ya taimaka ya bashi Mansur ya riƙe a hannunsa tunda ba shi da wani ɗa namijin da yake burin ya gaje shi. Amma alhamdulillah tun daga Mansur ai ya samu babban magaji. Gaba ɗaya su ba su da ta cewa don yadda malam yake a wajen Daɗi ba su taɓa iya hana shi abin da ya nema a wajensa ba. Ballantana ɗan matarsa kuma ɗansa. Ya tabbatar Mansur zai sami kyakkyawar rayuwa kamar a gidansa ko ma fiye da gidansa. Don ilimi kam sai ya kwankwaɗe shi kamar madara a wajen malam. Hakan yasa cikin kwanciyar hankali suka tafi suka bar Mansur a wajen Bilkisu, wacce ita kanta abin ya mata mugun daɗi wanda ba za ta iya fasaltawa ba. Irin labarin haɗuwar gidan Bilkisu da kuma irin mijin da ta aura kawai ake a dangi. Mamaki kowa yake yana tunanin ita kuwa Bilkisu a ina ta haɗu da wannan shahararren malamin da ya har ya aure ta. Da gaske wasu suke taya ta murna, wasu ma baƙin ciki ne tsantsa yake ya kusa zuciyarsu. Kuma sun ɗan alwashin sai sun ga bayan auren Bilkisu duk daren daɗewa. Domin yadda yaransu ba su samu wannan tagomashin ba, haka Bilkisu ma ba za ta samu ba. Wace ce Bilkisu da za ta samu miji kamar wannan? Bilkisu mai baƙin jini? Bilkisu arniya mai fitsari da kashi babu tsarki? Bilkisu taubabbiya? A ce ta dace da miji kamar wannan mijin wuce sa'a?
Ina, ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.